Tarihin La Masia. La Masia, fassara gidan gona. Shahararriyar makarantar koyon ƙwallon ƙafa ce ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona, wacce take ɗaya daga cikin ƙungiyoyi mafi shahara a duniyar ƙwallon ƙafa. An kafa La Masia ne a shekarar 1702. Tun da fari dai La Masia, kamar yadda aka ji sunan, an kafa ta ne a matsayin gidan gona, wanda daga baya aka maida ta shinge a matsayin matsugunin ƙananan 'yan wasan Barca a shekarar 1970. A yanzu gidan gona ya koma gidan gonan da za a dinga girban 'yan wasa. A shekarun 1980, a ƙarƙashin jagorancin Johan Cruyff, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona ta canja fasalin ƙungiyar matasanta, inda ta kawo tsarin taɓa ƙwallo na bani in baka wacce ake kira da tiki-taka. Wannan tsarin ya mai da hankali akan rainon matasan 'yan wasa da ke makarantar La Masia. Daga nan ne La Masia ta zama ita ce tambarin wannan salon ƙwallon, ta yadda aka samu shahararrun 'yan wasa da suka fito daga makarantar wanda har suka yi shura wajen buga salon wasan, ciki kuwa har da Lionel Messi, Andres Iniesta, Xavi Hernandez da kuma Gerard Pique. Wannan nasara da FC Barcelona ta samu wajen rainon 'yan wasa 'yan cikin gida ya yi matuƙar tasiri wajen nasara tare da mamayewar da FC Barcelona ta yi a cikin Spain, nahiyar Turai da ma duniya baki ɗaya kwata. Hakan ce ta sa ta lashe La Liga da yawa, Copa del Rey da yawa da ma kofin zakarun nahiyar Turai na UEFA Champions League. Tasirin La Masia bai tsaya a nan ba, domin kuwa sai da ya kere cikin Barcelona, inda ya yi tasiri a wasan ƙwallon ƙafa na duniya gabaki ɗaya. Domin kuwa ya nuna muhimmancin renon matasa ta hanyar amfani da salon wasa na musamman mai cike da salon mallakar ƙwallo da kuma ilimin position. A shekarar 2011 ne La Masia ta haɗu da canje-canje, ciki kuwa har da canja mata matsuguni. Duk da haka bata canja salon tare da tsarin da aka santa a kai ba, domin kuwa har yau ana ci gaba da renon matasa 'yan wasa da ke da baiwar ƙwallo, wanda hakan ke jaddada cewar salon na Barca bai canja ba, kuma za ta ci gaba da wannan salon a jikin 'yan wasanta a shekaru masu zuwa. Domin jin yadda za ta kaya, ku saurari bidiyonmu na gaba domin jin yadda ake ɗaukar 'yan wasa a makarantar. Sannan kuma za ku ji yadda tsari da rukuni-rukuni na matasan La Masia har zuwa babban ƙungiya yake. Sannan kuma za ku ji adadin nasarar da La Masia ta yi tun da aka kafa ta zuwa yau. Ku huta lafiya, 'yan amana.